Mace Malam Suleiman yake cewa hukuncin yin ƙasaru ga masu buga ƙwallon ƙafa, 'yan ƙwallon ƙafa za su ji tafiya wajen ƙwallon ƙafa, shin za su iya yin ƙasaru ko ba su yi ba?
Hukunci daban-daban yake. Yayin da mutum zai yi bol ko ya sata ko ya je ya saba ma Allah, sunansa tafiya.
Na'am. Na'am.
Wannan tafiyan ya ƙunshi shar ko alheri na jiransa lahira.
Na'am.
Zancen kuma kasaru shi ruksa na ka ba mai tafiya.
Ko me zai yi?
Ko me zai yi, Allah ba ruwansa da wannan. Don in ka je za ka yi bol, sabon Allah za ka je ko wani abun aka yi, shi kuma ka cika sallah kuma shara ne ya cika yi kasaru, duk laifin ya yi double kenan, ya biyu kenan, laifi biyu ka hada. Shi safar tafiya ka yi ba kai da tafiya bi gad nazar alheri ne ko mamini ka yi tafiyanka.
Na'am.
Wasu malamai suka ce to shi da an kai da shi tafiya alheri, a wata tafiyanka alheri na amma shar kake a ciki, za ka yi wannan ai ba za su zaman lafiya ba.
Na'am.
Wata tafiyan alheri amma abubuwan da kake a hanya ba daidai ba ne.
Na'am.
Shi shara ba ruwansa da wannan. Kana tafiya bol za ka yi ko me ake yi ko barawo ne kai an ce kai kasaru. Tafiya abin da ka ki tafiya kan zala zai kama ka, wannan daban ne. Amma shara ne ya ba da dama kuma kasaru.
Assalam.
Saura ka karan za bai yawa. Kai ƙasar an ba mai tafiya ne wannan, amma abin da kake tafiya kanka Allah yana jiran ka ya kama ka wannan.
Na'am.
So ba hada wannan.
Na'am.
Malamin da suka ce to wannan ruksan shi wanda zai tafiya kan abin kirki zai yi, su kawo dalili.
Assalam.
Babu shi.
Sahih.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.